Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana cewa za su goyi bayan haɗakar 'yan hamayya ƙarƙashin jagorancin David Mark. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Ƙungiyar siyasa ta Northern Democrat ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim Shekarau ta ce za ta goyi bayan sabuwar haɗakar 'yan hamayya ta National Coalition Group ƙarƙashin tsohon shugaban majalisar dattawa Senator David Mark domin tunkara zaɓen 2027. A wata sanarwa bayan taron da ƙungiyar ta yi a ranar Alhamis, ND ta ce duk da amincewarta da ta yi na shiga haɗakar, amma za su ci gaba da bayar da gudummawa wajen tattauna yiwuwar kafa sabuwar jam'iyya ko kuma shiga wata jam'iyya domin yin tafiya tare. Har wa yau ƙungiyar ta Northern Democrat ta kara da cewa sun amince da matsawa gwamnatin lamba, musamman jagorancin majalisar dokoki, wajen ganin an tabbatar da bin tsarin mulkin ƙasar sau da kafa. Da ƙarshe ƙungiyar ta ce membobinta sun amince tattauna da jihohin arewacin ƙasar 19 dangane da halin ko in kula da ake ciki dangane da yanayi da yankin ke ciki da suka hada da talauci, rashin aikin yi, rashin tsaro. A wani hannu kuma ku ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci majalisar wakilan ƙasar da su duba tare da amincewa da kasafin kuɗin jihar Rivers na naira tiriliyon 1 da biliyan 48. Kakakin majalisar Tajudeen Abbas ne ya karanto saƙon da shugaban ya aike wa majalisar a fadar majalisar. A cikin wasikar, shugaba Tinubu ya ce idan an amince, shugaban riko na jihar Vice Admiral Ibok Ete Ibas mai ritaya zai yi amfani da kasafin kuɗin wajen samar da ilimi wadda zai lakume sama da naira biliyan 77, da lafiya da za a kashe naira biliyan 166, da ayyukan noma da zai lakume sama da naira biliyan 31, da samar da magunguna kyauta wadda zai kwashe naira biliyan 5 da sauransu. Kakakin majalisar ya mika kasafin kuɗin ga kwamitin da aka kafa domin sanya ido kan dokar ta ɓace da aka sanya a jihar Rivers domin su duba kuma kawo rahoto nan ba da jimawa ba. A ranar 18 ga watan Maris na 2025, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ayyana dokar ta ɓace a Rivers bayan rikice-rikicen siyasa da jihar ta daɗe tana fama da shi, tare da kuma naɗa wadda zai riƙe makamin gwamnan jihar na tsawon wata 6. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.